Ga bayanin da na yi aikace. Misalin na yi ruku'i, Allahu akbar ko? Na yi sami Allahu liman hamida. Sami Allahu liman hamida. Ina hannu na yake? Haka. Ko? Rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu. Mun yi saɓani cewar ko dai in na yi sami Allahu liman hamidahu ko in ce rabbana walakal hamdu, ko hannuna yana haka ko hannuna yana sake. Muka ce me aka ruwaito annabi yana yi in yayi sami Allahu liman hamidahu, wannan dan tsayuwan da zai yi addu'ar mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, hannunsa a haka yake ko hannunsa a ina a sake yake? To yanzu za mu tattauna akan wannan matsalar, amma bayanin da zan yi shine zai iya nuna mana menene yafi daidai, tunda an kasa samun wani nassi, kamar yadda wani malami yake cewa walam yathbut fi sunnati, bai tabbata a cikin sunna a cikin hadisi an samu me annabi yake faɗa a lokacin ba, amma malamai sun yi ijtihadi, kowa ya faɗa abin da yake faɗa. To yanzu abin da ya dame ni, na yi sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, ko yanzu ba zan tafi sujada ba? To kaga hannuna a sake, ina fata na fahimta. To kuma tunda zan tafi sujada ba zan sake kuma Allahu akbar ne sujada ba. Ba a daga hannu. Sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, hannunka a sake ko ma hannunka a riƙe, to zaka tafi ne mai kawai kana kabbara ba daga hannu. Ba a daga hannu in za a yi sujjada lokacin da aka gama sami Allahu liman hamidahu. Shine saƙon da nake so in isar. Kuna ganewa? Abu na biyu, yukabbiru, kabbarar ana yin ta ne lokacin da kake tafiya. Ba wai sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu bayan ka gama addu'o'i sai kuma ka ce Allahu akbar sannan a'a, ba haka ake ba. Kaga yanzu Allahu akbar, kaga kai kabbarar kafin ka tafi. Amma shi a littafi cewa summa yakhirru mukabbiran. Me yakhirru? Wannan tafiyar. Kun fahimta? Wannan tafiyar mukabbiran, me mukabbiran? Halata kaunihi mukabbiran. Kenan zan yi Allahu akbar. Kun ga ina tare? Allahu akbar a tare. Shine summa yakhirru mukabbiran. To kafin na sauka, idan mutum ya zo zai tafi sujjada, ya zai yi? Hannunsa ne zai fara tabawa? Za mu zo mu karanta nan gaba. Gwiwarsa ce za ta fara tabawa? Wasu za ga suna haka, Allahu akbar, kaga haka? To wannan kuskure. An fahimce ni? To ya ne daidai? Allahu, wanne ne a gaba? Allahu akbar, hannuna ne a gaba, ba Allah. To idan ka zo tasowa fa, shi ma da za mu zo mu karanta. Yanzu ina zama na yi sujjada na ɗago, a ce na yi jalsatul istiraha. To idan na zo tasowa ya zan taso? Haka? Haka? Ko ko dai haka? Ni ma ɗin dan saboda bayana akwai matsala, shi yasa ba zan yunkura. Eh, a rinka kula, eh, ka rinka kula sosai. Yawwa, kada a samu matsala. To wannan duka za mu zo a littafin za mu karanta yaya ake yi. Yanzu kawai saƙon da nake so ku fahimta, idan mutum ya yi sami Allahu liman hamida, lokacin da zai wuce sujjada baya mai, baya ɗaga hannunsa haka. Yanzu misali in muna kabarbari ba muna ɗaga hannu ba, Allahu akbar, ko in za ka yi ruku'i ba za ka yi Allahu akbar, ko sami Allahu liman hamida, ko ka gama, to ba za ka sake Allahu akbar ka tafi ba. To saƙon farko ya zo, sannan saƙo na biyu shine me yake fara tafiya? Hannu ko? Ba ƙafa ba, ba Allahu akbar ba, Allahu akbar.
To za mu zo mu karanta mu ji me abu na gaba.